إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana ji na kuwa?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da za mu fara wannan karatu na khususiyat na Hafsu an Asim, tariƙar Shatibiyya. Mun ta yin magana akan wannan karatu idan muna karatun tajwidi. Wannan ya bayu ne duba da cewa yawanci ɗalibai za ka ga idan aka ce musamman gurin alwaqf wal ibtida, aka ce karanta mana ayan nan, sai ka ga ana samun matsala. A misali, bi'sa lismul fusuq, idan ka ce mutum ya cire bi'sa ɗin ya karanta maka, ya zai fara? Alismu zai ce ko lismu ko me zai ce? Sai ka ga ana samun matsala. Sai ka ga wasu abubuwa waɗanda ƙa'idoji ne na Hafsa na Asim, ko kuma ka ga mutum ya karanta Ƙur'ani da wani fuska, kamar ya karanta ƙarshen suratul Zumar, ƙarshen suratul Rum, ya karanta shi Allahu alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Mutum ya riga ya karanta shi da fatha, sai ya sha ko wani ƙira'a ake yi, ba ƙira wata ƙira'a ake ba, ba wata riwaya ake ba, ƙira'ar da kake yi na Asim ita ake yi, riwayar da kake yi ta Hafsu ita ake yi. Ɗariƙar Shatibiyya ce, ba ma ɗariƙar Tayyiba ba ce, ba tuna ka ce ai wannan ɗariƙar Tayyiba ce. Wannan yasa na ga ya kamata mu yi karatu akan waɗannan khususiyat na shi ainihin Hafsu an Asim. Bayan na shiga intanet na ce bari in tattara wasu ma'lumat mai da su PDF in tura, sai na haɗu da wani rubutu na wata ɗaliba kuma malama, ana ce mata Umniya Aliyu, ‘yar Gazza ce. Bayan na bi rubutun da ta yi, sai na ga to ai ta riga ta sauƙe min aiki. Wannan yasa na kwaso abin da ta yi na mai da shi PDF, sai na yi wasu gurare da nake ganin cewa ya kamata a yi gyara, kamar wasu kalmomi da suka yi amfani da shi, kamar ismul jalala wanda shine sha'i, ismul ahsan ne, da dai wasu abin da ba za a rasa ba. Sai na ɗan yi ta'dilat, sai na maida shi PDF wanda zan tura mana a group. So PDF din ne sai na ga to bari in maida shi into a slide. Shine na fara maida shi slide. A ban gama ba, amma dai na fara wa'inda za mu yi amfani da su yau. Slide na ɗaya da na biyu da na uku, tambaya na ɗaya da na biyu da na uku. Kamar yadda muka ce, wannan abu ne wanda yake kunsa da tambayoyi kuma da wasu wurare 37, 38, inda shi ainihin Hafsu yake ɓanta da su. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye cikin karatu. Sunan na sami suna kalimat, ko kuce ta sunan shi ne kalimatun, kalmomi, yahtassu biha Hafsu an Asim, wanda Hafsu an Asim yake banta da su daga ɗariƙar Shatibiyya. Idan ba ku manta ba, mun yi dandana sosai akan ɗariƙar Shatibiyya ta ɗariƙar Tayyibatu an-Nashr Shatibiyya na Imam Shatibi, wanda ake ce mata takaddan Sahihul Amani wa Tahani, shi kuma Tayyibatu Nashri na babban malami Imam Al-Jazari. Saboda haka za mu shiga kai tsaye cikin karatu. Farko Asim, mai bayani akan Asim, shine ƙari ɗin a cikin ƙurra da muke da su guda 10, wanda ƙurra wa'inda ba shadda ba, mutawatira. Asim yana ciki da rawiyansa guda biyu, shine Hafsu da Shuba, wanda Hafsu shi kuma ta hanyar Ubaidu Ta hanyar mai sunan shi, ta hanyar Hirzul Amani, ta wannan na Hafsu Asim da hanyar Shatibiya. In ka gance hirzu, ana nufin Hirzul Amani, Shatibiya kenan. Malaci li riwayat Hafs an Asim kalimat, riwayan Hafs an Asim tana da kalmomi yahtassu biha, wanda ta keɓantu da shi, duna ghairihi, wanda ba shi ba. Wa hadhihi hiya al-kalimat, sune kamar haka: min tariq ash-Shatibiyya, ta hanyar Imam Shatibi, ma'a sharhin mujaz, ma'a sharhin mujazin, da wani ɗan sharhi ɗan kaɗan, li tariqati ada'iha, ta yadda za mu yi ada, ta yadda za mu yi wannan karatu. Malai yake cewa na ɗaya shine Allah yana cewa wallahu yaqbidu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'una, cikin Suratul Baqara aya ta 245. Sharhin wannan bayani, ya za a karanta shi kuma meye fuskan da yake da shi? Wa tujadu fawqa as-sadi, idan ka je ka buɗe Qur'anin ka zaka ga akan sad akwai sinun saghiratun, akwai sinun aqrama fil mushafi a Qur'ani. Lidilalati ala anna Hafsan, ana nuna maka cewa Imamu Hafsin qara'aha min tariqi Shatibiyya, cewa ana karanta ta da sadun da sinun, amma ya karanta ta ta hanyar Shatibiyya, wadda ita ce hanyar da muke karatu da shi, bisin. Kenan da kaga an sa ɗan ƙaramin sinun ɗin nan, ba kulliya ake yi ba, ana gaya maka kai da kake karatu da ɗariƙa na Shatibi za ka yi amfani da sinun ne al-khalisa, waqfan wa waslan wa ibtida'a, ko tsayawa kai ko wucewa kai ko farawa za kai. Saboda haka as-sadu da as-sinu mun san cewa makharaj ɗinsu ɗaya ne da as-sad da as-sin, daga sifat ɗinsu ne ya bambanta. Shi as-sadu harafi ne na isti'la, shi kuma as-sin harafi ne mustafilin. Saboda haka sin da aka ce sa sa, harshen ka zai flat, zai kwanta, sai ya taɓa makharaj ɗin. Menene makharaj ɗin? Shine a bangon haƙoranka na ƙasa. Sai ka ce sa, da sin da sad da zai, ko da zai da sin da sad, wayannan su ne hurufus safir, su ne haruffan da suke fitowa a tip of the tongue, kan harshe da kuma bangon haƙora na ƙasa. Saboda haka sai ka ce sa sa sa, shi kuma sai ka ce so so so, as-sala as-sala as-sala, salasila salasila. Kenan sai ka ce wa ya Allahu yaqbidu wa yabsudu wa yabsudu wa yabsudu, ba wa yabsu wa yabsu. Sai ka karanta shi da asin, shine ma'anan sinun ɗin nan da kaga an sa karama akan sod. Imam Shatibi, ta hanyar ɗariƙar Shatibiyya zaka karanta shi wallahu yaqbidu wa yabsudu wa ilayhi turja'un. So zan gama guda uku, sai mu fara karantawa ɗaya bayan ɗaya. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wannan shine na ɗaya. Na biyu shine fa Allah yake cewa cikin Suratul Baqara 259: فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. قرأ حفص بهاء هاء السكت الساكنة وقفا ووصلا. Shi Hafsu ya karanta shi da ha'us sakt. Menene ha'us sakt? Ha'us sakt, Larabawa asali suna amfani da idan suka zo tsayawa, ba su tsayawa akan fatha ko kuma dhamma ko kasra, wato suna tsayawa ne akan sukun, alwaqfu ala sukun. Shi yasa za ga sunayen ku sai a ce Aisha, ba za a ce Aishatu ba, amma za ka iya cewa Aisha, Maryam, ba za a ce Maryamu ba, Zainab, Hassan, Hussein, Ali, Abubakar, ba za a ce Bakri ba, Umar, Uthman, duka. To ka'idar Larabawa shine suna tsayawa ne akan sukun, suna tsayawa akan sukun. So akwai kalmomin da kuma za ka ga cewa wasu sun kare da fatha, kama a misali lima, ma, lima, ma, ma me a Larabci sai ka ce lima, me yasa, li me, mene, lima, lima, me yasa kai kaza. To lima a ka'idar Larabci in aka sami lima, A misali za a goge alifin din sai ya zama la kawai. In ma baka lura ba za ka sha lam aka rubuta. Lima fa'alta hadha, lima adhinta lahum, lima adhinta lahum, kamar yadda Allah ya ce ma annabi lima adhinta lahum. Saboda haka to in aka ce ka tsaya yanzu ka ce lima, za ka tsaya akan fataha kenan. To Larabawa in za su tsaya akai sai su sami ha as-sakt. A misali na so in ce me yasa kai kasance lima, lima, me yasa kai, kamar yadda Allah subhanahu yake faɗa cikin suratul Haqqa. Suratul Haqqa an ka lura za ga ya ƙare ne da ha'un, da ha'un al-haqqa, ko in ce ta'un, amma dai an zo tsaya za a mai da shi ha'un. Al-haqqa, mal haqqa, ma adraka mal haqqa, thamudu adun bil qari'ah, taghiya, atiya, haka haka haka. To da aka zo ma aghna anni maliya, to asali ma aghna, wato za su dinga cewa ma aghna anni mali, kuɗi na bai mun amfani ba. Asali yadda maganar take kenan, mali kuɗi na, halaka halaka anni sultani. To amma saboda yadda Qur'ayat ta fara da ha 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 ha, saboda haka kar wannan namat ɗin da wannan ɗin ya karye, saboda haka shi kenan sai maliya, sai aka ƙara mai da ha sakt, wato ha'un na shiru, sunan shi ha'u sakti. Sai aka ƙara da ha'u sakti, sai aka ce ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Asali sultani ne, halaka anni sultani, amma in ka duba ayoyin baya za ga ya kare da ha ha ha. Wanda yasa aka sa ha'un, ita ke ce ma ha sakt, ita ake ce ma ha sakt. Saboda haka nan gurin ya tasanna, ya tasanna shay, sai aka ce ya tasanna, wannan ha'un nan ha sakt ce. Saboda haka qara'a Hafsun, shi Hafsu ya karanta biha as-sakti as-sakina waqfan wa waslan, ko za a tsaya ko za a wuce, ko za a tsaya ko za a wuce. Lam yatasanna wanzur a misali. So ba za ka ce tun da za a wuce ba kaman wasu za su wasu kira'a din, amma shi anan sai ka ce lam yatasanna wanzur a misali, lam yatasanna wanzur. Kaka ce saboda menene? Saboda an ha sakt, saboda tsayawa ne by default. Tun ga saboda tsayawa aka kawo ha sakt, ya kamata in za a wuce sai a wurgar da shi. To amma shi Hafsu an Asim tariqar Shatibiyya ya karanta, saboda za a iya ce baka tambaya imtihanin, a ce ka haɗe in kana kira'an Hafsu an Asim tariqar Shatibiyya, sai a ce wayan ka karanta fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila, ana so ka haɗe. Saboda haka ba za ka ce lam yatasanna wanzur, a'a, ha as-sakt ɗin nan za a ambace shi a ina? Hafsu an Asim tariqa na Ash-Shatibi za a karanta wannan ha'ud ɗin, za a karanta wannan ha'ud ɗin. Na maja sai na kina daga hannu ko baki ji ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ba wai bana ji wani haƙun san ɗin ne, ban ga ya nuno ba, ban san, ban ga wanda ka nuna ba. Kawai one slide ne kawai yake nan.
Barin fito da wannan zuwa.
Na'am.
Ana ganin screen dina kuwa?
Na'am.
Ana gani.
Amma one slide ne kawai tun ɗazu muke
Okay to. A'a, ba tun ɗazun bare. Na wuce slide na farko, na biyu, na wuce na biyu, ina slide na uku ne.
A'a. Ni ba na gani sai rubutun nan na farko.
Wannan na biyun ne dai kawai muke ta gani tun ɗazu.
Na biyun ne wannan, malam, bai shiga na ukun ba.
Eh, a'a, ta ce slide, ai slide uku ne. Ga slide, ga slide na ɗaya, ga slide, ga slide number one.
Oh, Haka ne.
Slide number three. In fact slide four nake. Na ta ce tun ɗazun shi slide ɗaya take gani. Na'am. So, ina zuwa bari fito da almuhim ina son fito da pointer ne. Okay.
Ana ji na?
Na'am, muna
Na'am, insha Allah.
Na'am. Ina ƙoƙarin fito da wannan. Almuhim, bari in yawwa nan gurin. Kina ganin abin da nake yi? Kina ganin inda na sa ma wannan? Kina gani?
Na'am.
Asali wannan asali tasanna shay ne, tasanna shine ba wannan hawun din, sai aka ce lam yatasanna.
Na'am.
Kin gane kuwa?
Na'am, malam, na gane yanzu.
Ha Ha'un din tsayawa, shurun tsayawan da muka yi ne saboda mun ce Laraba ba sa tsaye akan mutaharrik, saboda haka shi ne ha'u sakt, shi ake ce ma ha'u sakt.
Na gane.
Sai aka ce ai ha'u sakt tun ga dan shuru aka kawo shi, to ya kamata shikenan in an zo in wucewa za a yi sai a wurgar sai a, amma shi Hafsa Nasim ya karanta ko tsayawa ko wucewa, ya karanta da ya tasanna, ya karanta da ha'un din. Kenan in za ka wuce lam yatasanna wanzur, haka za ka wuce. Na fahimta?
Na'am.
Saboda haka shine bayanin da muka yi a nan gurin. Na'am. Sai yawwa. Sai na uku wanda shine za mu tsaya sai kuma mu yi tatbiqi, shine Allah ya fadar Allah a farkon suratul Ali Imran, fadar Allah alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa. Me yake faruwa a faruwa nan? Yanzu in kai ce alif lam mim, shida shida zaka ja lamun din da mim din, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy, Allahu la ilaha illa huwa, zuwa ƙarshe. Almuhim, yanzu wannan alif lam mim din, idan an ce ka hada alif lam mim da Allahu, ya za ka yi? Alif lam mim sai ka hada shi da Allahu. Kaga in ka fasa lam mim za ga mimun din ƙarshe, in ka spell din mim zai baka mim kasra maddaya mim sukun mim, ke kuma ga Allahu shi kuma ya fara da sukun. To zai yiwu a yi amfani, zai yiwu a karanta sukun da sukun? Ba zai yiwu ba, dole sai an yi takhallus minhu. Kuma ka'ida shine asali ya kamata kasra za a sa. To amma za mu ji me yake faruwa. Qara'a Hafsun, Hafsu ya karanta shi bi tariqi Shatibiyya, da hanyar Shatibiyya, bi wajhaini. Hafs ya karanta shi da fuska biyu, waslan, gurin hadawa fuska biyu, wa wajhun wahid faqat waqfan, idan kuma tsayawa ne fuska ɗaya. To bari mu ji na ɗaya, waqfan, gurin tsayawa. Waqfan maddul ya min mim sit harakat wal waqfu ala al mim sakina. Shikenan, kamar yadda ka saba, sai ka shida kawai kace in zaka tsaya kace alif lam mim, shikenan mim. Wannan shine kamar yadda kowa iya Allahu la ilaha illahu. Wannan shine waqf, shine yadda ka saba. Waslan fa maddul ya'i, za a ja ya'un min mim, za a ja shi sit harakat, harka shida, ma'a fathil mim, za a sama mimun din fatha, waslan wa wasliha bi lafzil kaga nan ma ban gyara ba, duk zan gyara su bi lafzil ahsan din na gyara wasu wurare. Wa menene wa wasliha bi lafzil ahsan. Mun yi bayani sosai akan cewa bai kama abin da ya dace a aqida shine a ce ismil ahsan ko lafzil ahsan, saboda Allah ya kira kan shi ne da mene? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, bai ce asma'ul jalalat ba. Saboda haka tun bai ce jalalat ba, kuma sifat na Allah tawqifiyya ne, saboda haka abin da ya siffanta kanshi da shi za a siffanta shi. Tun ga ya ce sunan shi husna ne, bai ce jalalat ba, to ba wani dalili na cewa ismul jalala, sai dai ismul ahsan.
Saboda haka wa wasliha bi lafzil ahsan ko bil ismil ahsan shine Allah. Kenan sai a ce yaya? Sai a karanta shi alif lam mim, in an ja lam shida mim shida, sai mimun din sai a sa mai fata, ta ce alif lam mim Allah. Kasra ya kamata ne a ce lam mimillah, amma idan aka yi haka zai zama an yi tarqiq na sunan Allah kawai. To wannan shine saboda aka zaɓa, kuma wannan shine abin da ya yi tawaturi tun daga salaf an salaf. Saboda haka za ka shi da fatha, sai a ce alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. Wannan shine gurin wasu fuska na ɗaya. Gurin wasu fuska na biyu shine maddul ya, za a ja ya'un min mim harkatain, harka biyu kawai, ma fathil mim, duk da haka mimun din fata za a same sakina, wa wasliha da haɗe ta bi lafzil ahsan da sunan Allah. Sa ce alif lam mim alif la oh. Alif lam mim Allah la ilaha illa hu. Mim Allah, mim Allah, wancan mim Allah, mim Allah. Amma idan tsayawa za ka yi fuska ɗaya ne, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. Wannan su ne karatun da za mu yi a wannan satin, su ne guda uku. Saboda haka yanzu ina fatan kowa ya ɗauki nambansa. Kowa ina fatan ya ɗauki namba. Number one, baka ɗauki namba, baka ɗauki namba. Number one za ta fara. Ustaza Bilkis, dan ɗaukar mun attendance, afwan. Na'am. Number one, ta karanta mana wannan miji.
Insha
Na'am, number one ta karanta wallahu miji.
Malam, ne kai saurari Malam.
Na'am. Kika ce?
Malam, a namba.
Ni ce number one, iyakaci na saurare malam.
To, number one. Number two ba.
Assalamu alaikum malam, ni ce number two.
Eh.
Me za a karanta, malam?
Okay. I think ina ga zan tura recording din idan muka zo next week, sai kowa ya ji da kyau, sai kowa ya ɗabbaka, sannan sai mu yi gaba.
Yawa malam, karatun da ɗan rikitarwa.
Zan tura.
Assalamu alaikum. Malam, a ina ban ɗauki namba ba. A ina ake ɗauka namba, malam?
An shigo, idan in kin shigo sai ki ɗirga mutanen da suke aji, in mutum biyar ne shikenan sai ki rubuta, sai ki wurin sunanki, wurin participant, in kika click sunanki zaki ga an sa rename wurin, sai ki gaban sunanki sai ki duba ke sa ke ne na shida. In kika shigo ke ce ta farko, sai ki, in ke ce na biyu sai ki rubuta. Kullum haka zaki dinga yi, saboda in an zo karatu nan ba muke bi.
Na'am, insha Allah. Malam, har yau ban shiga karatun hadda ba, na ban iya abin ba. Ai haƙuri.
Subhanallah, da Allah ki mun magana yau, ki mun magana mun gama karatu.
To
Insha Allah.
To insha Allah.
Ana nan an kwana na bakwai.
Subhanallah.
Na'am, ayi tambaya da sauran mintunan da suka rage. To, idan ba tambaya za mu tura recording. Ina ga in an tura recording. Alaikum salam.
Ni ma na rajista da amma ban samu shiga ba, ina cikin hidimomi. Zan iya shiga kowane lokaci.
Da Allah Eh to, duk wanda bai fara ba dai iya mun magana saboda in fara mai bayani yadda zai fuskanci abu.
Na'am. So zan tura recording din insha Allah. Na tura shi. In bai da nauyi za a tura a WhatsApp. In yana nauyi kuma, kamar muna da Telegram group ajin nan ko? Ko?
Eh, muna da shi.
To in bai yi ba, in yayi nauyi za a tura shi Telegram. Insha Allah. To za mu tsaya nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa.